Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa da abokan arziki. Barkanmu da yau, barkanmu da warhaka. Barkanku da zuwa wannan channel ta mai suna Melazi Tech. Kamar yadda muka saba kawo muku videos akan abubuwan da suka shafi kimiyya da fasaha, yau ma mun kawo muku bidiyo ne akan yadda za ka yi tracking ɗin wani waya ko wayanka ko wayan wani idan an sace shi ko kuma wayan ya ɓata, baka san takamaiman inda wayan yake ba. To insha Allahu a wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku yi tracking wannan wayar. To don Allah, idan yau ne farkon zuwan ku wannan channel tamu, ku danna mana alamar subscribe. Sannan idan bidiyon na ya burge ku, ku danna mana alamar like. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka muku alƙawari cewa za mu nuna muku yadda za ku yi tracking wato wayanku idan an sace ko kuma wayan ya ɓata. Wannan tracking ɗin, za ka yi tracking ɗin wayanka kuma za ka yi tracking ɗin wayan abokinka. Yadda za ka yi wannan tracking ɗin, da farko shine za ka buƙaci wato Google Chrome browser, wanda na san kowace wayar Android ko iPhone tana da shi. Kuma sannan wannan tracking ɗin ana yin shi ne via Gmail ko email, wanda yawanci yanzu wayoyinmu suna da email. Da zarar ka ɗaura Gmail a wayanka, ko da ya ɓata za ka iya searching ɗin shi. Don haka ina ba ku shawara, idan mutum yana amfani da Android ko iPhone, ya yi login ɗin Gmail ɗin shi akan wayan, saboda ko da an sace, tracking ɗin wayan da kanshi ma zai yi, ba wai sai ya buƙaci 'yan sanda ko wasu jami'ai ba. To da farko yanzu kamar yadda kuke gani, za mu zo mu shiga nan Chrome browser, za mu zo nan, za mu zo wajen searching, za mu sa "find my phone", sai mu tura. Da zarar ka danna, zai kawo ka nan wajen inda za ka zo na ƙasa. Na farko sun bamu "Find my device", sai ka zo nan "Find my phone", I find your phone, sai ka danna shi. Da zarar ka danna, yanzu wannan wayan da muke amfani da shi ya finding ɗin shi, saboda yanzu ya nuna mana cewa wannan Gmail ɗin ma da muke amfani da shi, ga inda wayar yake nan, ga sunan wayan nan Johnny Estel Light, ga wayan tana Nigeria. Yanzu haka in na danna zai iya kai map in ga inda wayan yake. Amma yanzu nan zan zo, maybe a ce zan nemo inda wannan, yanzu a misali a ce da ba a wannan wayan ne login ɗin wannan account ɗin ba, wannan da kuke gani mai Abubakar Muktar ɗin nan, da a ce ba a wayan nan ne login nashi ba, zan searching ɗin shi. Amma duk da haka bari in gwada danna shi ku gani. Da zarar na danna shi, shi ma zai nuna min cewa Gmail ɗin nan yana kan wata waya ne mai suna Johnny Estel Light, wato wannan waya kenan. In kun lura a wannan green ɗin rubutun, za ka rubuta "this phone". To Gmail ɗin yana cikin wannan wayan ne. Yanzu da a ce ina da wani Gmail ko na wani ko na wata haka, zan danna shi. Wanda a misali kamar yanzu in na danna wannan, zai buɗe mana shi kamar haka, accept, zai kawo mu nan wajen. Nan Google ne, amma yana ɗan ɗaukan ɗan lokaci kaɗan. In wannan abin ya gama juyawa, zai contacting device ɗin. Haka nan wajen idan ka danna play sound, wannan sound ɗin da kake gani, saboda kasancewa ko da wayan ma a misali yana ɗakin ka ne amma baka san inda ka ajiye wayan ba, da zarar ka danna wannan play sound ɗin nan, zai yi playing sound ɗin. Sannan wannan map ɗin da kuke gani zai iya nemo mana wayan inda wayan yake, kamar yadda ya nuna mana cewa wayan yana nan a Najeriya ne. Nan map ne zai nuna mana inda wayan yake, amma shi yana ɗaukan ɗan lokaci ne. To da zarar kana so ka nemi wani wayan, in ka ɗan jira shi ya ɗan ɗau lokaci ya yi searching inda wayan yake, za ka duba nan map, sai ka duba location ɗin wajen inda zai nuna maka wani dot, wanda in ya nuna maka dot ɗin, za ka iya bin wayan a hankali har ka gano inda wayan ka yake. Ko kuma nan za ka iya danna wannan wajen secure device, inda za ka rubuta wani message. Ko da a misali wayan yana hannun wani ne ya ɗauke maka wayan, za ka iya tura mai saƙo ta nan wajen. Maybe za ka iya ce mai don Allah ya yi haƙuri, wayan nan naka, wayanka ne ya faɗi, in yana hannun shi ne, tunda wayan dama saƙon zai je wajen wayan ne, sai ka sa number waya a nan wajen, sai ka danna secure device ka tura. Da zarar ka tura, zai requesting, zai tura ma wannan mutumin wannan information ɗin da ka tura. To mun gode, mun gode. Don Allah idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku.
Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Idan kuma kuna da wani comment, sai ku je ƙasan bidiyon nan ku danna mana comment naku. Mun gode, mun gode.